سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة وجعله لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، أنوا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, muku fata alheri a wannan wata mai albarka, watan Ramadana. Allah muke roƙo ya datar da mu a wannan wata, ya sanya mu daga cikin wanda za a ‘yanta daga wuta. Na yi tunanin gabatar muku da practical na yadda halin zaman gida yake da kuma yadda ibadoji za su gudana a gida da an kulle masallatayya, babu tarawihi, babu tahajjud a wannan shekara. Akwai buƙatan a nuna mutane yadda ya kamata su gudanar da sallolinsu tare da iyalinsu a gidajensu. Yasa na ce to ya kamata a muku wannan ɗan takaitaccen bidiyo domin ku san yadda abin yake wakana a musulunce. To idan mutum yana gida yana so ya gabatar da sallar tahajjud kuma bai haddace Alƙur'ani ba, yana so ya riƙa buɗe Alƙur'ani, kuma akwai burin ƙila ya sauke ko kuma ya karanta wasu gurare daga cikin abin da ya sauka wanda ya iya. Yanzu dai ga Ƙur'ani a hannunmu, akwai yadda za a nuna muku yadda za ku gabatar da wannan ibadoji. Yanzu za ka yi sallar tahajjud a gida, kana so ka yi karatu ko ka sauke, ko kuma kana so ka riƙa karatun domin ka ci gaba, ka samu dama ka yi abin da ya sawwaƙa a cikin wata a gida kuma a hali na lockdown saboda matsalan COVID-19. To yadda za ka gabatar da wannan sallah shine, in ka zo ka fara da farko dai ka tsaya za ka gabatar da sallanka, to ga Ƙur'ani kuma a hannu. Wannan Ƙur'ani ga shi, yadda za in fara misali, farko dai Ƙur'aninka na aje, aka kabbara sallanka, ka ce Allahu akbar, ka karanta fatihanka misali, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sai ka ɗauko Ƙur'aninka, sai ka buɗe inda kake so ka karanta haka, yadda za ka riƙe haka, za ka ɗora hannunka haka ta nan. Misali, ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون. Haka za ka yi ta karantawa, kana tafiya kana tafiya har ka kammala raka'o'inka guda 11. Ana yin raka'o'i aƙalla 11. To da haka mutum yana iya karantawa ya yi su a gida. Idan ya kammala yana so ya ruku'u, sai ya aje Ƙur'anin a inda ya kamata ya aje. Wataƙila sai ka kawo kujera kusa da kai, sai ka aje, ka sa ka riga ka sa shaidan a wato ainihin inda ka tsaya da irin wannan igiyar misali. Sai ka aje Ƙur'anin a gefe haka, sai ka yi ruku'unka. An gane ai jama'a? Sai ka yi ruku'unka, ka ɗago daga ruku'u haka har za ka tafi sujudanka, ka aje, ka ɗago, ka ci gaba. Idan ka dawo ka ɗago, ka karanta Fatiha, ka ɗauko ka buɗe, ka ci gaba. Wani zai iya ce, akramakallah, ina haka ya halatta? Haka ya halatta ne ta hanyar samun hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lokacin da yana sallah yakan ɗauki Umama, yana sallah yakan ɗauke ta ya rungume ta a hannunsa. Annabi yana son yara, yana son yara. Hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son yara. Akwai lokacin da yara za su zo su, yaro zai hau wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sujuda. Annabi ba zai ɗago ba sai yaron ya sauka daga wuyansa. To sai ya riƙe taka a hannu. Idan yayi karatu, yayi karatu, yayi karatu, zai aje, zai tafi ruku'u, sai ya aje ta, sai ya tafi ruku'unsa. Idan ya ɗago sai ya ɗauke ta. Idan zai tafi sujuda sai ya aje ta. Da ya ɗago sujuda sai wato ainihin ɗauko ta Idan ya ɗago daga sujuda ya koma karatu, ya ɗauko ta ya riƙe ta ya ci gaba da karatunsa. To wannan yake nuna mana cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya riƙe Umama saboda so da yake ma yara, ya halatta idan lalura ya sa baka haddace Alqur'ani ba, za ka iya riƙe Qur'ani domin kai ibadanka. Haka nan ma mutum zai iya sallansa a zaune idan lalura ta kama a lokacin da zai zauna a zaune ya sallah, ko ƙila ko akwai gajiya da ciwon ƙafa da sauransu makamantan haka, za ka iya zama ka yi sallanka. Amma sai dai mutum ya sani cewa yana da ladan wanda ya wato ainihin tsaya a tsaye. Ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zauna ya yi sallah yana da rabin ladan mai tsayuwa. Ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yadda kuma zaka zauna kai sallan, in ka ga dama akwai kujera zaka iya zama akan kujera kai sallan ka. Misali kamar yanzu wannan kujera ne zaka iya zama kai sallan ka akan kujera. An gane ai. Wanda bai gane ba yana iya turo tambayoyinsa ta hanyar sakatare Muhammad Kabiru. To sannan kuma mutum zai iya sallah a zaune misali. Zauna zaune sallanka. Kabbara Allahu akbar. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم. Misali irin wannan zaka yi haka a zaune ka karanta haka ba laifi. To saboda haka sallah a zaune ya halatta ba bai halatta ba, amma sai dai mutum ya sani sharadin cewa yana da rabin sallah mai tsayuwa. To saboda haka wannan babu laifi akan haka. To sannan kana da mata, wataƙila kana da mata, za ku iya sallan ku a gida ko da yaranka ko matarka ko za su jero a bayanka. Idan ita ɗaya ne sai ta tsaya ta bayanka haka can, kai sallah tana bin ka. Idan da yaranka ne sai ka ja su sallah a matsayinka na mai gida. Da aka ya kamata, da yake ana cikin lockdown ba kowa yake iya samun dama haka ba, saboda mutane sun saba yi a masallaci, sai wanda ya samu dama ya ƙoƙari ya daure yayi. Da haka wannan yana daga ciki abin da nake so in san muku. Ƴan uwa wanda suke bin wannan shafin, muna muku fatan alheri. A nan za mu tsaya, sai kuma Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.